Wallahi tun ɗazu na so in zo ma Allah ne bai nufa na zo ba, yanzu na zo.
To me yana ka zuwa da wuri?
Da na tsaya ne alwala dai sallah, sai yanzu azumi ake asham na tsaya yi.
Ok, to duk ba wannan ba, yanzu mu ga wayarka.
Wayata kuma? Saboda ana zaman lafiya ki can baki wayata, me zaki da wayata?
Kawai ka bani in duba. Dubawa kawai zan yi, ba wani abu zan yi da wayan ba, ko dai baka da gaskiya ne?
A gaskiya ban baki wayata ba gaskiya.
Tun da ka hana ni, wallahi wallahi akwai abin da kake kullawa, ni fa ba zan taɓa yadda da kai ba ne. Ehe.
Zargi na kike kenan.
Ba dole in zarge ka ba, tun sanda na ansa wayan ƙawata a jiya na kira ka da shi, wallahi ina zargin kuna soyayya da ita, shi yasa na ce ka bani wayanka kawai in duba.
A'a ba to waya ba kike an san waya, kowace yarinya ke ganin ki a shi wata kiman filashi in kira, har yanzu ma duk filashin da na gani har masu bi na bashi kira nake.
Ni dai kawai ka bani in duba, shine nan kawai magana, mayaudari kawai.
A gaskiya ba zan fa baki wayata ba tsakanin da Allah.
Ka bani wayan nan kawai fa.
Gaskiya ba zan samu baki waya ba.
Ok, haka ka ce?
Hakan na ce.
To shikenan, wallahi wallahi daga yau kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan kuma, wallahi wallahi daga yau a rabu kawai, ehe.
Mu rabu ni da ke saboda waya?
Eh.
To mu rabu gaskiya, da in baki wannan tsakanin da Allah gwanda mu rabu.
Ok, sai dai a rabu ka ce?
Eh.
Haka ka ce?
Ƙwarai.
Yayi kyau. Na fa gaya maka kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, mayaudari kawai, maci amana, munafiki.